Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda a cikinsa muka saba tattaunawa akan tafsirin Alkur'ani mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. A yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Afrilu, shekara ta 2023. To, cikin ikon Allah da nufinsa, jiya mun kammala tafsirin Suratu Al-Ma'ida. Yau kuma za mu tashi sabuwar sura, wanda wannan sura ita ce Suratul An'am. Insha Allah za mu buɗe yau da karatunta, sannan kuma mu fassara abin da ya sawwaka daga ciki. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده، ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم، فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Suratul An'am tana daga cikin manya-manyan surori na Alƙur'ani, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana surorin Ƙur'ani akwai manya-manya, akwai as-sab'u tiwal, su ne suka fi kowanne, akwai al-mi'un, akwai al-hawamim, akwai al-musabbihat, sannan kuma akwai al-qisarus suwar. Duka waɗannan, to ɓangaren da ya fi kowanne yawa su ne as-sab'u tiwal, wanda as-sab'u tiwal ɗin nan su ne Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul Arafi. Wasu suka ce da Suratu Lamfali da Suratu Bara'a ana la'akari da su a matsayin sura ɗaya. To waɗannan su ne as-sab'u tiwal. To Suratul An'am tana cikin su. Suratul An'am ita ce sura ta shida a jerin surorin Alƙur'ani, kuma wasu malamai suna cewa ita ce ta 55 misali a cikin sauka. Ta sauka ne bayan Suratul Safati, wasu kuma suka ce bayan Suratul Fath. Kuma sura ce makkiya, a Makka aka saukar da ita. Kuma ita wannan Suratul An'am din ta sauka ne jumlatan wahida.
Tun daga farkonta zuwa ƙarshenta lokaci guda ta sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wata sura a cikin as-sab'u tiwal wadda ta sauka jumlatan wahida ga manzo sallallahu alaihi wasallama face suratul an'am. Suratul an'am makkiya ce, wato a Makka aka saukar da ita. Domin ka duba ɗabi'arta zaka ga yanayin surorin Makka ne, kuma tana yin mukhadaba ga mushrikai, tana kafa hujja akan mushrikai cewa lalle Allah ɗaya ne, kuma yana aiko manzanni, manzannin nan gaskiya ne, littattafan da suka zo da su gaskiya ne, mala'ikun Allah gaskiya ne. Kuma wannan sura tana kafa hujja akan mushrikai game da abin da ya shafi tashin alkiyama, cewa eh lalle za a yi shi. Mushrikai suna yawan bauɗewa akan ya za a yi mutum in ya mutu a ce ya tashi. To wannan sura ta yi muƙabala da su, ma'ana ta kafa hujja a kansu. Shi yasa ma malamai suke ce mata suratu al-muhaja. Sura ce wacce ta yi wato ta yi challenging ɗin mushrikai, duk wata amsa, duk wata tambaya da za su yi game da ya za a yi in an mutum ya mutu a tashi, ya me za a yi a tashin alkiyama, me hikimar tashin alkiyama, me hikimar idan an gama wannan rayuwar a yi wata rayuwar. Duk wata tambaya da mushrikai za su yi, sai da Allah maɗaukin sarki ya ba su amsa a cikin wannan sura. Shi yasa wasu malamai suke ce asalin yin muƙabala da mushrikai asalinsa ya zo ne a cikin Alƙur'ani, kuma a cikin Alƙur'ani asalinsa ya zo a cikin suratul an'am. To don haka wannan surar ba ƙaramar sura ba ce, yana da kyau mutum ya tsaya ya fahimce ta. Sannan ita surar an ambace ta da suratul an'am saboda Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin an'am an'am da yawa a ciki, musamman ta ɓangaren abin da yake halal a cikin dabbobi da abin da yake haram, da abin da mushrikai suka haramta da abin da Allah maɗaukin sarki ya halatta ko ya haramta. Su suna haramta abu saboda son zuciya, ko kuma sun ga iyayensu da kakanninsu suna cewa wannan abun haramun ne, shi yasa suke haramta shi. To waɗannan abu, wannan dalili shi yasa aka sa mata suratul an'am. Kuma suratul an'am tana da alaka da sura da take bayanta, ita ce suratul ma'ida. Sannan a cikin alaƙa, cikin ayoyin da suke cikin sura akwai alaƙa da juna. Idan ka duba suratul ma'ida da muka gama yin bayanin tafsirinta, za ka ga ita ta fi mai da hankali a bisa kafa hujja akan ahlul kitab, domin a Madina ta sauka. A Madina ne aka samu ahlul kitab, aka zo aka yi yarjejeniya da su, aka yi wasiqatu ahlul Madina, suka dinga wahalar da al'ummar musulmai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta ƙoƙarin sai sun ga bayan addini. To don haka abubuwan da suka dinga sauka a Madina sun fuskantar da wato manufofi zuwa challenging ɗin ahlul kitab. Amma ita wannan sura ta sauka ne domin ƙalubalantar mushrikai da hujjojinsu marasa kan gado da kuma amsoshi gamsassu da Alƙur'ani ya ba su. To don haka kaga akwai alaƙa. Waccan tana magana akan ahlul kitab, wannan tana magana akan amsawa mushrikai. Sannan in ka duba abubuwan da aka haramta musamman na abinci da na sha, an yi bayanin sa daki-daki a cikin suratul ma'ida. Amma abubuwan da aka haramta na dabbobi da abinci da abin sha a cikin suratu al'an'am an yi bayanin sa ne wato a jumlace. Domin me? Domin galibi ita suratul an'am abin da ake so a kafa a samu imanin ya zauna tukuna. Sai imani ya zauna sannan ake bayanin ahkam, sai imani ya zauna sannan ake bayanin ibadat, sai imani ya zauna sannan ake bayanin mu'amalat. To don haka hukunce-hukunce, wato bayanin abubuwan da aka halatta da wanda aka haramta a cikin suratul an'am an kawo shi ne a dunkule, amma a cikin suratul a'raf, a cikin suratul ma'ida an kawo shi a rarrabe. To wannan kusan shine alaka tsakanin sura da ta gabata da wannan sura. Sai abubuwan da suke ciki.
Shi ma wato abin da yake cikin Suratu Al'an'am yana da alaƙa farkonta da ƙarshenta. Farkonta an fara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙarshenta an yi bayani wajen tauhidin Allah, cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Farko aka ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard waja'ala dhulumati wan nur. Ƙarshe aka ce qul ghayra allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. To kaga nan an fara da godiya ga Allah, can an rufe aya da cewa lalle babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Suratul An'am ta fara da bayanin ni'imar halitta, halittar da Allah maɗaukin sarki yayi wanda dukkan mu muna ciki, kuma a halice ka ni'ima ce, domin halitta a halice ka Allah ya nuna cewa kana da consideration. Ƙarshenta kuma an yi bayanin ni'imar Allah ga ɗan adam wajen sa shi khalifa a ban ƙasa. Kaga farko an yi bayanin ni'imar halitta, to a ƙarshe an nuna maka cewa kai a cikin halittar na daban ne. Allah ya sa ka matsayin ɗan adam a matsayin halifar Allah a ban ƙasa. Kaga akwai alaƙa inda yake cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah Maɗaukakin sarki a farkon wato sura yayi bayani, ya ja hankalin mutane akan cewa su yi amfani da hankalinsu da tunaninsu wajen kallon ayoyin Allah na malakut, abin da ya shafi sama da ƙasa da sauran ni'imomi, su kallo zuwa waɗannan abubuwan don su gode wa Allah. A ƙarshe surar an yi bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki duka ya yi wannan ne domin ya jarrabe mu. To don haka akwai alaƙa tsakanin wato ayoyi na Suratul An'am, wato ayoyin Suratul An'am. Sannan mawdu'ai da yawa ta tattauna. Suratul An'am ta tattauna batutuwa da yawa. Babban abin da ta mai da hankali shine a tabbatar da cewa da akwai samuwar Allah. Allah maɗaukin sarki shine Ubangiji, shine mai uluhiyya, shine mai rububiyya, yana da siffofi da sunaye. Duka wannan in ka bi Suratul An'am zaka dinga tsamo dalilai akan haka ɗaya bayan ɗaya. Sannan waɗanda suke kora samuwar Allah, Allah maɗaukin sarki ya ba su amsoshi gamsassu. Sannan wannan sura ta yi bayanin manzannin Allah da kuma cewa Allah yana aiko manzanni, kuma aiko manzanni ni'ima ce daga ni'imomin Allah. Kafirai na Makka sun yi inkarin aiko manzanni ta hanyar cewa me yasa ba a sa manzanni sun zama mala'iku ba. Allah ya ba su amsa a cikin Suratul An'am cewa ɗabi'ar mu ta ɗan adam ba ta iya daurewa wajen kallon mala'ika ba, ballantana har mu dinga communication da su mu karɓi saƙo. Ɗan adam idan ya ga suran mala'ika ainihi gabaki ɗaya ɗimaucewa zai, wataƙil ma in ya kalle shi lokaci guda shikenan ya mutu gaba ɗaya, saboda ba dama, irin ɗabi'a su daban, irin ɗabi'a mu daban. To don haka Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni ne a cikin mu saboda ni'ima gare mu. Sannan Allah ya ce da ma zai aiko mala'ikun, ai da mala'ikun ya sanya su suma sun zama mutane. To da a ce an maida mala'iku mutane, to da an dinga rikitar da su waɗanda ba su imani din ba. Sannan a cikin wannan sura Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana abin da muka gama faɗa a cikin Suratul Ma'ida, cewa duk waɗanda suke iktirahi, suke wato ba da kamar suke nuna wa Allah abin da zai yi su imani, cewa ya kawo musu mu'ujiza da sauransu. In dai aka kawo mu'ujiza ba a yi imani ba, to Allah hallakar da mutane yake. To saboda rahama ga wannan al'ummar, duk tayin da al'ummar Annabi Muhammad suka yi akan cewa a nuna musu kaza, ai musu kaza, ba amsa musu ba, saboda rahama ga wannan al'ummar. Wannan sura ta bayyana mana haka. Wannan sura tana daga cikin surorin da kamar yadda muka bayani cewa sun ba da amsar tambayoyin mushrikai da yawa a daga cikin, kuma ta haƙurƙurtar da al'ummar musulmi akan su dinga yin kafa-kafa ko da wajen muƙabala za su yi da mushrikai, kada su dinga zarmewa har su dinga zagin iyayen gijinsu da suka yarda da su.
Domin zagin iyayen gijinsu da suka yarda da su zai jayu, zai bayu zuwa su mushrikan su dinga zagin Allah. To kuma wannan ba ƙaramin kwakyariya ba ne. Don haka in za ka yi mu'amala da kafiri, ka yi mu'amala ta girmamawa ba ta hantara ba, domin idan ka hantare shi, shi ma zai iya kyarar addininka, abin da zai iya bayi zuwa zagin Allah. Wannan sura har ila yau ta yi mana bayanin Annabi Ibrahim, kuma hikima wajen kawo kissa Annabi Ibrahim a cikin wannan sura domin a yi bayanin faman da ya sha da mutanensa wajen tabbatar da tauhidi, kuma mutanen nasa suka fanɗare, kuma ya dinga amfani da hujjoji na hankali. Wato kaga wannan kisa da aka kawo ta dace da manufofi na Suratul An'am, domin Suratul An'am tun farkonta zuwa ƙarshenta tattauna hujjojin mushrikai take yi. To don haka da aka kawo kissa Annabi Ibrahim, an nuna cewa Annabi Ibrahim shi ma ya sha fama da mutanensa kuma ya yi amfani da hujjoji na hankali. An kawo kissar Annabi Musa da mutanensa mushrikai na Makka, tare da haɗin gwiwar abin da suka hakaito ga Ahlul kitabi na wannan lokacin, sun nuna cewa ba a saukarwa da wani ma annabi littafi ba. Allah ya ce to man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. To a taƙaice dai babban maudu'in wannan sura shine tabbatar da ɗayantakar Allah da samuwarsa da ikonsa akan komai. Wannan shine jigon sura, da kuma bayyanar da wato sauran kashe-kashe na tauhidi, imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da ƙaddara, imani da ranar lahira, alkhairinta da sharrinta. Don haka hukunce-hukunce su suka fi yawa a cikin wannan su, ai waye sunan su aqaid, aqidu, harkar maganar imani ita ce tafi yawa a cikin wannan sura. Kaɗan ne za ka ɗan samu hukunce-hukunce da kuma abubuwan da suke magana akan adab da akhlaq. To wannan a taƙaice shine bayanin abin da wannan sura ta kunsa, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Ma'ana dukkan wani dangi na godiya to Allah ne ya cancanci wannan abin. Don haka duk wanda za a godewa to za a gode masa ne saboda ya gode wa Allah. Amma haƙiƙanin cancantar godiya ba wanda ya cancanci a godewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan al ɗin lil istigraqi ce. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi khalaqa as-samawati wal ard, wannan da ya halicci sammai bakwai da ƙasai, waja'ala adh-dhulumati wan nur, Allah kuma shine ya sanya wato duhwai duhunnai, wan nur kuma shi ya sanya haske. Ma'ana Allah shi ya kirkiri dukkanin wani duhu kuma shi ya kirkiri dukkanin wani haske. An kawo adh-dhulumat a matsayin jami'i, amma shi an-nur sai aka kawo shi a matsayin mufradi, saboda wato sababai da dalilan da za su jawo duhu suna da yawa. Amma shi harkar haske hanya ce ɗaya, duk wanda ya bi ta Allah yadda Allah zai ba shi wannan hasken. Shine ka bi addinin Allah da yake so, ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Dan haka in kana son haske a cikin rayuwarka, in kana son haske na shiriya, haske na addini, haske na ilimi, haske na yau da gobe, haske na zuciya wanda shine cikakken haske, wanda in zuciyarka ta haskaka ka samu hasken da babu duhu har abada, to dukkan waɗannan abubuwa in kana son su ka bi hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka samu wannan haske. Shi ko duhu wato hanyoyinsa suna da yawa. Akwai hanyar shedan, akwai hanyar iblis, akwai hanyar san zuciya, akwai hanyar bin ruɗin duniya, akwai abubuwa da yawa da suke sa mutum ya samu duhu. Duhun kuma kala-kala ne. Akwai duhun kafirci, Akwai duhun jahilci, akwai duhun zalunci, akwai duhun zuciya shi ma, dukkansu ga su nan. Kowanne mutum ya bi wato hanyoyinsa suna da yawa, shi sa aka yi jam'insa. Allah ya ce bayan ya bayyana waɗannan abubuwan, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai. Nan wajen ya faɗi ni'imar usul, al-usul. Ya fara da ni'imar usul wanda su ne sammai da ƙasai. Sai aka dawo ni'ima ta fusul. Usul su ne ginshiƙai, fusul su ne reshe, usul su ne as-samawati wal ard. Don haka idan za a yi bayanin abu, ana fara bayanin manya-manyan al'amura ne. Don haka a cikin ni'ima ma sai aka fara da gingima-gingiman ni'imomi, su ne halittar sammai da ƙasai. Sai aka dawo fusul wanda su ne zulumat da nur. Kaga zulumat da nur ai a cikin sammai da ƙasai suke. Don haka wannan fusul ne. Allah ya ce bayan wannan ni'ima da aka yi ta usul da ni'ima ta fusul, duk da wannan cewa ba wani wanda yake tababa cewa Allah ne mai wannan ni'imar, amma duk da haka summal ladhina kafaru, sai ga waɗanda suka kafirce tare da tsayuwar dalilai akan cewa waɗannan ni'imomi na Allah ne, amma kafirai sai aka same su bi rabbihim ya'dilun, suna kaucewa gabarin ubangijinsu. Wannan fasara ta farko kenan. Ko kuma bi rabbihim ya'dilun, suna haɗa wani a cikin bauta da ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan da suke bautatawa da Allah sun san ba zai tsinana musu komai ba, ba shi da ikon komai. Saboda haka shi yasa sai ya zama makasudin wannan sura. Kaga yanzu an fara yi ma muqaddima, ka fara sanin inda aka dosa. Dan haka kaga makasudin wannan sura shine a tabbatar da tauhidin Allah, a tabbatar da cewa akwai ranar gobe alkiyama. An fara kafa hujja akan haka da usul, abin da ya shafi afaq shine sammai da kasai, sai aka dawo da fusul, aka ambaci ni'imar duhu da kuma haske, sannan aka ambaci ni'imar da Allah maɗaukin sarki halitta ta 'yan adam da sauransu. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin, Allah shine wannan da ya halicce ku daga tabo ta hanyar halittar babanku Annabi Adam, ta hanyar damƙa daga cikin wannan taɓan wanda abin da aka damƙo ɗin dukkan nau'o'i na ƙasa suna cikinsa. Akwai baƙa, akwai fara, akwai ja, akwai makuba-makuba, haka akwai ruwan ɗaurawa, kowane nau'i na ƙasa akwai ta. To wannan dalili shi yasa ‘ya'yan Adam suka zo a bisa daidai gwargwadon launi na ƙasa. A cikin Adam akwai baƙi, akwai fari, akwai ja, akwai wanda yake tsakanin haka. Wannan ta fuskar launi kenan. Ta fuskar ɗabi'a akwai mai sauƙi, akwai mai tsauri, akwai nagari, akwai ɓata gari, akwai mummuna, akwai kyakkyawa, dukkaninsu saboda abin da aka damƙa a ƙasa ɗin nan nau'o'in gabaki ɗaya suna ciki, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, yana cikin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa da aka tashi halitta an yi wannan damƙa, kuma dukkan nau'o'i na ɗan adam to a cikin wannan ƙasa akwai ta fuskar launi da kuma ɗabi'a. Allah ya ce thumma qada ajala, bayan Allah ya yi halitta ‘yan adam daga taɓo, sai Allah ya hukunta ajali, ma'ana lokacin da kowa zai mutu idan muddarsa ta ƙare. Bayan ya yi halitta sai Allah ya ce kowa ga lokacin da zai ƙare. Likulli ajalin kitab, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah sai ya ce wa ajalun musamman indahu, sannan kuma akwai wani ajali abin ambato, shine ya san shi, ba wanda ya san wannan ajalin sai shi. Shine ajalin da Allah ya ware ya kaddara shi zai tashi halitta ga baki ɗaya. Wannan ajalin Allah kaɗai shi ya ɗayanta da saninsa, a babu wani wanda ya sani sai shi tabaraka wa ta'ala.
Ko kuma a'a, ajali na farko abin da ake nufi da shi bacci. Thumma qada ajala ana nufin bacci. Ajali na biyu kuma mutuwa. To amma magana ta farko ta fi ƙarfi. Thumma antum tamtarun, bayan wannan abubuwa duk da Allah ya yi na baye-baye, sai gashi ku kafirai, wannan ana nufin kafirai mushrikai mutanen Makka, domin su ake wa magana, amma dukkan wani kafiri har yanzu da bai musulunta ba, bai karɓa addini ba, shi ma zai iya shigowa cikin wannan. Allah ya ce sai ga ku kafirai tamtaruna, kuna yin shakka, kuna yin kokonto a cikin tauhidi, kuna yin kokonto a cikin ranar alkiyama, bayan kun san cewa ku fara ku aka yi wajen halitta. Kuma kowa ya sani duk wanda yake da iko wajen farar abu, to yana da iko wajen ƙare shi, wajen kai shi ƙarshe. Ai galibi ko a tafiya ma, in za ka yi tafiya, tafiya ta fi wahala, dawo ba tafiya wahala ba. Haka Allah ya tsara domin a tabbatar maka cewa fara halittarka da aka yi to abu ne mai sauƙi wajen wanda ya fara halittar na taka ya karka kuma sannan ya ƙara tasarka. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa Allahu, shine dai Allah abun bautawa da cancanta, shine yayi infiradi, ya ɗayantu da allantaka, babu wani wanda ya cancanci ya zama Allah sai shi. Shine Allah fis samawati a cikin sammai, wa fil ardi shine Allah a cikin ƙasai. Shine abun bautawa, shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai dabbar al'amura, shine wanda ya kewaye da komai a cikin sammai. To wannan fassarar da aka faɗa kenan akan wannan. Kuma tana daga cikin fassarar da tafi kowace gamewa. Yace ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa kuma ya san abin da kuke bayyanawa. Don haka fai da ɓoye naku a wajen Allah duk ɗaya ne. Sawa'un minkum man sarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Dan haka abin da ka je ka kulle a zuciyarka ba wanda ya sani sai kai, ko kuma abin da ka tattauna da kai da wani abokinka, sawa'un na tuggu ne ko kuma na alkhairi ne, kake ganin ba wanda ya sani, to Allah ya san shi. Sawa'un minkum man sarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Sannan wa ya'lamu ma taksibun, Allah madaukakin sarki ya san abin da kuke tsururuta, ya san abin da gabanku suke aikatawa. Kaga wannan ta'mim ne ba da takhsis, wato bayan an faɗi sirrakum wa jahrakum, wannan abu ne na keɓe, sai aka faɗi gamamman abu, aka ce wa ya'lamu ma taksibun, Allah ya san abin da kuke aikatawa. To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo wajen kafirai domin a inkarinsu da dalilai na tabbatar Allah, domin a faɗi halinsu da yanayinsu da abin da suka gina a kai na tirjiya da dagewa. Allah ya ce wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, babu wata aya da za su ta zo musu su kafirai daga cikin ayoyin ubangijinsu na daga Alƙur'ani, illa kanu anha mu'ridin, sai sun kasance masu bijirewa daga wannan ayar, suna ƙin mai da hankali da yin nazari a cikin waɗannan ayoyin, ballantana ma su yi aiki da ita. Kullum musu shine al'adarsu da bijirewa, ba sa tsayawa ma su yi amfani da tunaninsu da hankalinsu da Allah ya ba su, su ga cewa wannan abin da ake kiran mu zuwa gare shi daidai ne ko ba daidai ba ne. A'a, kawai sun tsaya suna bijirewa, suna taurin kai. Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahu, haƙiƙa su kafirai sun ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyar ta zo musu. Wacce ce gaskiya? Shine Alƙur'ani. Lokacin da Allah madaukin sarki ya sauka da Alƙur'ani, sun ƙaryata shi, kamar yadda Allah yake cewa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. To wannan gaskiya ta Alƙur'ani kafirai sun ƙaryata ta lokacin da ta zo musu. Allah ce fa sawfa yatihimu anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu wato labarurrukan abin da suka kasance suna izgili da shi, da sannu zai zo musu. Ma'ana da sannu abin zai bayyana gare su yayin da addinin Musulunci ya bayyana ga baki ɗaya, ko kuma a'a, da sannu wannan abin zai zo musu yayin da Azaba ta zo musu, ko dai a duniya kamar yaƙin Badar, ko kuma a lahira lokacin da za a turmuza su a cikin jahannam. Allah ka tsare mu. A wannan yayi kama da faɗin Allah da yake cewa hal yanzuruna illa tawila yawma yati tawiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fa hal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ma'ana, shin kafirai wanda suka karyata Alqur'ani me suke jira ne? Shin suna jiran duk abin nan da aka ba su labari ba za su yi imani ba sai lokacin da abin ya zo gashi gadaga? Allah ce yawma yati tawilu, ranar da abin zai zo gadaga, ya qulu alladhina nasuhu min qablu, waɗanda suka bar Alqur'ani, suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya, za su dinga cewa qad ja'at rusul rabbina bil haqq, za su dinga cewa tabbas manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Sai su dinga cewa fa hallana min shufa'a, shin za mu samu masu ceto ne, fa yashfa'u lana, si mana ceto, aw raddu, ko za a ba mu dama a mayar da mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, mun koma duniya sai mu aikata abin da muka aika ba shi muka aikata a duniya ba. Ba dama. Allah ya ce kad khasiru anfusahum, sun wato yi wa kansu asara, sun taɓar da kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suke kirkira ya riga ya batar da su. Don haka babu wata dama, yanzu ne lokacin da kake numfashi a duniya kake da dama, amma da zarar an datse numfashinka to magana ta ƙare. Shikenan kawai abin da ka riga ka aikata a duniya shikenan da shi za a yi ma hukunci. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah yake cewa fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sanni ƙarshen al'amarin abin da suke izgili zai zo musu. Nan wajen an ce anba'u, labarai, domin kinaya ga girman azaba. Dan ai kinaya da girman azaba. Me yasa? Saboda abin da yake wakana a duniya idan ya girmama, da abubuwan da duniya idan ya girmama zaka ga labarai suna yaɗuwa a kansa. To saboda haka su wannan abin nasu kinaya akai ga wannan azaba, aka ce an ba'u ma kanu bihi yastahzi'un, li'anna alwaqi'a idza azumat tawatarat al-akhbaru biha muktalifatan. To wannan shine abin da Allah madaukin sarki ya jawo musu hankali, kuma irin wannan hujjojin su aka dinga kafa musu tun daga farkon surar har zuwa ƙarshe. Allahu ta'ala a'lam.
ألم يكن في الأرض ما لم نمكن وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحت وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرننا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, alam yarau kama ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Alam yarau, shin ba su duba ba ne, duba irin na zuciya ko kuma duba ma na idanu, lokacin da suke tafiye-tafiye zuwa ƙasar Sham da ƙasar Yaman don fatauci ko kuma don waɗansu buƙatu nasu? A wannan tafiye-tafiye ɗin ba sa duba ne su ga kama halakna min qablihim, mun hallaka da yawa kafin su, min ƙarnin, mun hallaka al'ummai waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka gabata, makkannahum fil ardi, waɗannan al'umman da suka shuɗe wanda aka rigaya aka hallaka su. Allah ya ce ga wata siffarsu, makkannahum fil ardi, mun ba su wuri a cikin ƙasa, ko kuma a'a mun sanya musu dama, su ne suke juya duniya. Fassara ta farko, mun ba su wuri, ma'ana Allah ya hore musu gidaje da filaye da gonakai, suna da tasarrufi a cikin waɗannan wuraren yadda suke so. Fassara ta biyu, Allah ya ba su iko, wannan zai nuna cewa gaman mulki da zartarwa. Kaga kusan wannan fassara ta biyu din tafi, shine at-tamkin. At-tamkin fil ard shine Allah madaukin sarki ya sa ku ne jagorori, ku ne masu faɗa aji. To Allah ya ce waɗanda aka halaka ɗin nan daga al'ummai an ba su dama na tasarrufi a cikin ƙasa yanda suke so. An ba su rayuwa mai yawa, sun rayu mai yawa, rayuwa fiye da yanda mu al'ummar nan tamu suke rayuwa. Malamin numakkin lakum, abin da ba mu ba ku dama ba, ma'ana wato idan suka yi duba irin wannan za su dawo hayyacinsu. Wa arsalna saba'a alaihim midrara, Allah ya ce su waɗannan al'ummai Allah ya aiko musu da ruwan sama wanda ya kwarara yana mai tunkuɗar juna. Asalin midrar daga addurra ne, wanda durra abin da ake nufinsa shine ɓuɓɓugowar nono. To wannan ɓuɓɓugowar zuwa da yawa shi yasa aka aro shi, aka yi amfani da shi wajen zubar ruwa, ruwan da yake sauka mamako kamar da bakin ƙwarya, to shi ake cewa alma'ul midrar, ruwa mai yawan zuba. Allah ya ce waja'alna lanhara tajri min tahtihim, kuma muka sanya ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin su, wato a ƙarƙashin gidajensu. Abin da ake nufi da wannan shine yawan gonaki ga mutanen da suka shuɗe, cewa alherin da suke da shi, abubuwan da suka mallaka a duniya ya fi abin da wannan al'umma ta mallaka. Kuma sun rayu a cikin ni'ima, sun rayu a cikin ƙoramu, sun rayu a cikin 'ya'yan itaciya da kayan alatu iri-iri. Amma duk wannan bai tsinana musu komai ba, saboda ba su yi abin da Allah ya ce a yi ba. Don haka fa ahlaknahum bi dhunubihim, Allah ya ce sai muka hallaka su saboda zunubansu. Dukkanin waɗannan asbabu tamkini ɗin da Allah ya ba su ba su tsinana musu komai ba lokacin da wa'adin Allah na hallaka ya zo. Allah ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnana kharin, bayan an hallaka su kuma Allah ya ce muka halitti waɗansu al'umman daban bayan waɗannan wanda suka zo su ma suka raya ƙasa. Allah ya ce to mu muna da iko mu aikata da ku kafiran yanzu kamar yadda muka aikata da waɗancan gagga-gagga a Kabiru mujrimiya wanda suka fi ku komai. To kaga mu aikata wannan hallakawa gare ku shi ba fi sauƙi akan yanda muka hallakar da su. Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da a ce mun saukan maka da wani littafi, Wani wahayi daga sama abun rubutawa, fi qirtasin, ya zamo lokaci guda ya sauka gare su a cikin wato wani wata takarda ko kuma a jikin wani ganye. Falamasuhu bi aidihim, wannan littafin da ya sauka suka shafa shi da hannunsu. Wato kaga wannan yafi balaga akan cewa sun gan shi da idanunsu. A'a, a ce gashi ma sun gan shi kuma sun shafa, abubuwa biyu sun haɗu. To da Allah ya ce da za a yi haka, laqala alladhina kafaru, lallai fa da kafirai sun ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face tsafi mabayyani, saboda tsabar musu, domin su sun gini ne akan yin kafiya da musu kuma ba tare da dalili ba. Kawai dalilin su shine abin da muka samu iyaye da kakanni akai ba za mu canja shi ba, kuma shi wannan ba dalili ba ne. Kaga wannan raddi ne akan faɗin su lola nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Suka ce walau qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, suka ce me yasa ba sauko masa alqur'ani jumlatan wahida ba? To da an saukar da shi suka shafa suka ji, to ga abin da za su ce. To wannan shi yasa ba a saukar da shi ba. Da kuma sun shafa din suka ƙi imani da shi din, to da hallaka ce za ta zo. To daga cikin dalilin da Allah maɗaukin sarki ya ba su dama bai amsa musu abin da suke kawo tayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda rahama gare su, saboda la'alla a cikin tsatsan su za a sami wanda yake bautawa Allah, wanda zai karɓi musulunci, kamar yadda aka samu daga cikin mafiya ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Jahal, ɗansa Ikrima, kaga ya karɓi musulunci. Akwai irin su da yawa. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce wa qalu laula unzila alaihi malak, kuma suka ƙara cewa dai su kafirai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai me yasa ba a saukar masa da mala'ika ba ne? Yana tafiya idan yayi magana ya ce inni nadhirul lakum baina yaday azabin shadid, misali ni mai gargaɗi ne, in ne muku gargaɗin azaba mai radadi. Sai mala'ikan ya ce eh, gaskiya yake. Su abin da suke so a yi musu kenan, duk abin da ya faɗa mala'ika ya gazgata. Sai Allah ya ce wala wanzalna malakan, lallai da mun saukar da mala'ika a bisa surarsa ta mala'ika, laqudiya lamru, da al'amari an gama, al'amarin halakar da su ya riga ya zo. Ma'ana duk sanda mala'ika zai zo duniya fa, in dai irin zuwan da su kafiran nan suke so, to zuwa ne na azaba. To suna ganinsa kuma saboda tsoron ganinsa za su hallaka. Thumma la yunzarun, sannan kuma ba za a ba su dama ba, ba za a dakace su ba saboda su tuba. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, lallai da mun sanya shi wanda za a sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama din, wanda tayin da suke yi da an dakata tasu, an saukar da mala'ika din wanda shi mala'ikan zai iya ganin su, za su iya ganin sa. Allah ya ce laja'alnahu rajulan, da wannan mala'ikan mun mai da shi mutum irinsu, ya zo a bisa siffa irin tasu domin su samu damar kallonsa, domin ƙarfi na ɗan adam da abin da yake iya ɗauka to bai kai ya kalli mala'ika ba. Maganaɗisin da Allah ya sa wa ɗan adam kwata-kwata bai dace da kallon mala'ika ba. Yana kallonsa zai mutu, zai suma ko ya mace ma a lokacin. Ya ce walalabasna alaihim ma yalbisun, da kuma a ce an sako da mala'ika ɗin a bisa sura ta ɗan adam, da mun rikita musu abin da suka kasance suna rikitar da kansu a kansa. Ma'ana su suna cewa sai an sanya mala'ika. Idan aka dakata tasu aka saukar da mala'ika ɗin ta yadda za su iya gani, ya zamo a cikin sura ta ɗan adam, suna kallon ɗan adam ɗin sai su ce to ai wannan ɗan adam ne. Wala labasna alaihim ma yalbisuna ala anfusihim, da abin da suke rikitar da kansu, da wannan rikicin dai ya ƙara zuwa. To dan wannan wajen ana so a nuna cewa abin da yake umda, jigo, jagora wajen gazgata manzanni shine mu'jiza. Su kuma waɗannan Ba sa imani da mu'ujizar da ta zo sai irin abin da suke tayawa. To don haka ba za a dakata tasu ba. Don haka abin da suka zo ɗin nan da shi suka tambaya tayin da suke ba fa'ida idan an amsa musu, domin rikita kansu za su ƙara yi idan an amsa abin da suke nema. Allah ya ce walaƙad ustuhzi'a bi rusulin min qablika. Wannan ayar haƙurƙurtawa ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin ya ci gaba da haƙuri da jajircewa akan da'awa da kuma bin mutanensa a sannu a sannu. Shi manzo sallallahu alaihi wa sallama abin na rashin imani yana ɓata masa rai. Shi yasa Allah ma yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kana matsawa kanka, kana takurawa kanka, haka kusan shiga cikin ɗimuwa da damuwa saboda kawai ba su imani ba. Ai imani Allah ne yake sa shi. To wannan ayar ita ma haƙurƙurtawa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan an yi izgili da shi, idan an ƙaryata shi, to wannan sunnar mutane ce kafirai. In aka zo musu da manzanci, to sai sun yi wannan dagiyar, sai sun yi wannan kafiyar, sai sun yi wannan izgilin. Don haka abin da ya same ka yanzu shine irin abin da ya samu manzanni kafin ka, kuma manzannin nan sun yi haƙuri, kai ma kamata ya kai haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tastajil lahu. Shi yasa Allah ya ce walaqad ustuhzi'a bi rusulin min qablik, haƙiƙa an yi izgili da manzanni kafin kai. A wannan haƙurƙurtawa ce ga Annabi. Allah ya ce fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Waɗanda suka yi izgili, wanda suka yi sukhuriya a cikin kafirai, sai abin da suka kasance suna izgili da shi sai ya tabbata gare su. Me suke izgili a kansa? Shine azaba. Idan an ce musu akwai azaba, sai su dinga ƙaryatawa, su ce wannan shine zai mana kaza, wane shine kaza. To irin wannan abin da suke yi ya tabbata gare su. Sannan bayan ya tabbata ga wancan, to abin da ake nunawa su ma wanda suke izgili da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sannu abin da suke izgilin nan zai tabbata a gare su na azaba. Wallahu ta'ala a'lam.
قل سيروا
Ba mu tsaya haka, lokaci yayi. To alhamdulillah. To za mu sa aya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.